Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Ruɗin Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda gaba ɗaya nutsuwarta ce ta tsaya, sai daga kamar bata yi wa kanta adalci ba, dan ita bata ga wani kalma da ya yi mata zafi ba a duk furucin Habiba. Har ga Allah saki, har ga Allah gaskiya ta faɗa, to me yasa zai yi wannan hukuncin a kanta? Cikin sanyin murya ta ce, "Ya Allah, kada ka sa na zamo mai son zuciya." Haka ta kwantar da ɗiyarta sannan ta sauka zuwa sashinta. Cikin kuka ta ce, "Yaya ya sake ni, na shiga uku, na lalace, shikenan na rasa miji mafi soyuwa a cikin raina ɗan asar." Zazzafan littafin da ke zuwa nan gaba. "Na shiga uku" shine furucin da take ƙara maimaitawa tana kashe wayarta. Twins ne suka shigo, kowannensu zuciyarsa babu daɗi yanayin da suka ga mahaifiyarsu. Hassan ne kalle ta ce, "Amma mami, sai da na ce miki ki daina ɗaukar shawara, kin ga ga abin da ya faru ko? Kin taɓa tunanin Alhaji zai iya rabuwa da Anty Aisha? Amma kina gani ya rabu da ita, kuma ba don komai ba sai dan ɗabi'unta." Usaini ne ya je numfashi ya ce, "Ni wallahi ban ga laifin Anty Surayya ba, daidai gwargwado ga kirki, babu ruwanta." Wani mugun kallo Habiba ta yi musu ta ce, "Will you keep quiet, waɗanda ba sa kishin uwarsu? To ku sani wallahi yadda ta sa ya sake ni, ni ma sai na sa yi mata saki uku," ta faɗa tana jan key ɗin motar ta yi waje. Usaini ne ya ce, "Lalle mami, Allah ya fahimtar da ke. Kai ka daina damuwa, ka san fafanta bashi da wasa, muna nan da kai, sai ya sauke mata duk wannan ɗabi'unta." Cikin sanyin murya ya ce, "Allah ya sa, Hassan." "Wata iriyar magana nake ji kina faɗa, Habiba?" Mamanta take saukowa daga step tana faɗa. Papa ne daga gefe yana karanta newspaper, ko ɗagowa bai ya kalle ta ba. "Mama, baki ga yadda yake wulaƙanta ni ba? A gabanta fa yake mari na, kuma ya ce ya sake ni." Saukar marin da Papa yi mata shine abin da ya ɗaga hankalinta hatta ita mahaifiyarta da sannan ya ce, "You are very stupid, na ce miki you are stupid. Wannan banzan halin daga ina? Wallahi duk da kuɗina da wadatar mu ban baki banzan tarbiyyar nan ba. Bayan ƙarya har da sharri, kin fi kowa sanin na san wane ne bandit, ko kin san hakan ko? Na ce don ubanki kin sani ko?" "Baba, dan Allah ka yi haƙuri ka saurare ni, duk da na san ba halin Habiba ba ne ba, na san gaskiya take faɗi. That's night. Then ɗauki ‘yarki ku bar min gida gurin, zan kira shi ya ƙarasa mata ragowar sakin," ya faɗa yana mai miƙewa. Habiba ce ta yi saurin bin sa tana faɗin, "Papa, dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kar ka kira shi. Ina son mijina, wallahi ni ce mara gaskiya, dan Allah Papa ka ji." Banza yi mata har ya fita. Mama ce ta ƙaraso ta riƙe hannunta tana faɗin, "Ki daina kuka Habiba, please, mu je ɗaki. Gidan kishiyoyi ne sai ki sa a yi mana dariya, shige mu je malama." Ta ja hannunta. Mama ce ta zaunar da ita sannan ta ce tana sauraron ta, nan ta gaya mata komai da yayarta ta sanar mata da zuga ta da take yi. "O ni matar mijinta, yanzu Habiba duk wayewanki dama ke jahila ce, daman akwai mai maka karatun gidan miji ne? Ke idan mara hankali ne me kai ki tsabgar malamai har da barbaɗa wa bandir ɗin kuma aka ce miki shi ba zai gane ba? Ko kin yi tunanin ita Surayyan boka take bi? Haba ɗiyata, haba Habiba, kin ba da ni wallahi, idan ba dan na san halin mahaifinki ba da sai na ce zaki jawo min gori gurin kishiyoyi. Ai mallakar magani bata kai mallakar kalamai da kyawawan zuciya ba. To kina tunanin bandit ɗin ya aure ta ba tare da wani quality ba? Tabbas akwai abin da ya ja hankalinsa tun lokacin aurensa da ita yake gaya wa Papa cewa kyan halinta da ɗabi'unta masu kyau ne. Ke kuma kin karkata da kanki gurin yayarki da ta kasa zaman auren. Kin san yadda take son ta koma gidan mijinta kuwa? Kin ga yadda take lallaɓa sa kuwa? Kin ga yadda take girmama kishiyoyinta? Wai tsaya ma, yaushe kika fara shiri har haka? Mama, dan Allah ki hana Papa, ni na san na yi kuskure kuma ban sakewa, dan Allah ki hana sa, dan Allah ki kira sa ki ba sa haƙuri, dan Allah mama." Kallon ɗiyar ta ta yi ta ce, "Gwara dai ki ji me ake ji a gidan, tunda babanki ai minista ne, kin fi ƙarfin jarabawa ko?" "Astaghfirullah mama, wannan wace irin magana ce? Ai mijina ya fi Papa kuɗi mama. Abinda na gani ni ma, amma kuma na ga kin karkata da tunaninki zuwa hauka da rashin sanin ya kamata. Bari ki ga ina da abin yi, ki ƙarasa gyara masa falo, kuma kada ki manta baya son 'yar aiki ta gyara masa," ta faɗa tana fita. Shirye-shiryen biki ake yi sosai, duk da mutuwar bata sake su ba, yau ma ya shirya cikin wani blue white Zai je ya kai mata kat. Mama da ke ta neman lambar Kausar ta ƙi shiga ita ce ta kalli Baba ta ce, "Don Allah ka yi wa Ahmad magana ko zai je ya dubo ta, kaga lambar ba ta shiga. Amma kina sane da hidima ta yi masa yawa, gashi har yanzu bai dawo daidai ba. Ki bari ko bayan bikinsa sai ku je tare." Ahmad ne ya sallama sannan ya zauna kusa da mama yana mai gaishe su. "Maganar ka nake yi Ahmad, na kasa samun Kausar a waya, shine nace ko zaka je ka dubo ta." Ɗago manyan idanuwansa yana ya sanya ya sani baya son ko ambatar sunanta saboda ya san a duniya bata da maƙiyi sama da shi. Shi yasa ya ce ba ma zai iya zama tare da matarsa gidan ba saboda magana nake maka Ahmad, kayi shiru. Baba ne ya kalle ta ya ce, "Nace miki kwa je bayan biki ko?" Kawu Ide ne ya shigo yana faɗan, "Ahmadu, kai nake ta nema amma katin guri na ba su isa ba, kaga na san mutane yanzu a garin nan, ka ƙara min ita ma Lantana a bata ko?" Ko kallon inda yake Ahmad bai yi ba, sai ma maƙewa da ya ce, "Mama, zan nema miki biza, in ya so sai ki je ki duba ta." Wani kallo mama ta yi masa ta ce, "Kai kuma fa, ko ka manta matar ɗan uwanka ce, kuma yaron hannunta yana buƙatar kulawarka?" Iro ne ya ce, "Ai yaya, sai a haɗa har da Lantana, ita ma ta je ta dubo jikin nata ko?" Baba ne ya yi murmushi ya ce, "Ai kam shawara ta yi. Kai Ahmad, sai a yi mata passport ko?" "Wallahi baba, babu inda za ta je." Sannan ya tashi ya fita. Dan idan yana ganin kawun nan nasa rasa control yake gaba ɗaya, dan ya rantse da Allah su sun san da rantse da Allah sun ɗanɗani raɗaɗi da zafi a zuciyarsu. Motarsa ya shiga ya wuce zuwa gidan Nafi. Yana zuwa gateman ya buɗe masa ƙofa, sai da ya shigo da motarsa ya faka sannan ya riƙe Nafisan, sannan ya kira Nafisan. Kusan kira takwas sannan ta ɗauka. "Menene?" Shine kalmar da ta faɗa. Haka ne ya soya masa zuciya, yana ƙoƙarin kashe wayar sai kuma ya tuna da larurarta. "Ki fito na zo, idan saƙo ne ka bawa gateman, ina busy." Gaba ɗaya sai ya ji ma ya tsani kansa, wace iriyar magana ce wannan? Amma sai kawai yayi horn, mai gadi ya buɗe masa gate. Yana zuwa saitin mai gadi ya basa. Amma Nafisan, ba za ki gaya min gaskiya ba yanzu? Nafisa, ba za a gaya miki gaskiya ba? Idan ba shi ɗin ba, uban wane ne zai aure ki? Samari nawa kika yi? Zumburo baki ta yi ta tashi ta bar gurin ba tare da ta ce komai ba. Kakar ce ta kalle ta tace, "To Allah ya sawwaƙa ya ganar da ke." Kausar da ke fitowa daga falon Laila tana gani ta gani ɗauke da Arif tana masa wasa. Murmushi ta sakarwa ƙanwar tata tana faɗin, "Mom, Arif, thank you so much." Kallon ta Laila ta yi ta ce, "For what, sister?" Kallon ta kawai Kausar ta yi tana ƙoƙarin saka gilas ta shiga ɗakin innarta. Tana shiga ta ganta gaban sister tana ta aiki. Ƙara kallon Kausar ta yi, abin na bata mamaki, yaushe innarta ta yi karatu haka? "Kausar, ki matso kusa ki ƙare wa innarki kallo yadda kike so." Ƙarasowa ta yi ta zauna sannan ta kwanta daga gefen kafaɗarta ba tare da ta ce komai ba. Kuka ya suɓuce mata. "Inna, I love Umar. Inna, I love him. Inna, yaya zan yi rayuwa babu shi?" Ta faɗa sounding crying. "Dan Allah ki daina kukan nan na kin ji, Allah yana sane da ke," ta faɗa tana shafa bayanta. Bata ce komai ba, ta ci gaba da kukan har bacci ya ɗauke ta. Inna ce ta gyara mata kwanciya ta tafi gurin Laila. "Small mom, kawo shi, kina da lectures yanzu." Cikin biyayya ta ce, "Okay mom." Ba za mu samu tafiya yau ba sai next week idan wani uzuri ga ina da wani uzuri ga bikin Ahmad. To Allah ya kai mu, ta faɗa tana komawa kicin. Kicin ɗin ya bi ta, hakan ya sa 'yan aikin saurin fita. Rungume ta yi ta baya ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri idan na ɓata miki," ya faɗa yana ƙoƙarin juyo da ita. "Ni baka yi min komai ba, don Allah ka yi haƙuri ka dawo da Habiba, don Allah, in dai har da gaske wani na cin alfarman wani, don Allah na roƙe ka." Murmushi ya yi, "Tom, insha Allahu zan dawo da ita, amma sai ta baki haƙuri ta kuma daina." Da sauri ta ce, "Allah duk za ta yi." Yau ya kama ranar Juma'a za a ɗaura auren Ahmad da Nafisa. Ba ƙaramin gayu ya ci ba, masha Allah, farar shadda ya saka, su baba ma sun ci gayu, gaba ɗaya gidan ya ɗinke da mutane. Kawu da ke ta murmushi kamar gonar auduga, Lantana ma tana gefe gurin 'yan ƙauyen suna ta aikin girki. Ahmad ne ya shiga cikin falon na baba. Fuskan nan ɗauke da murmushi, mama ma sai da abin ya bata mamaki dan ita bata yi tunanin yana son auren ba. "Ya kuka tsaya tsara bikin naku ne?" mama ta faɗa. "Mama, katin nan da na baki, yau ne dinner da daddare, sai kamu sai can ɓangaren mamanta da za su yi abubuwan su, ni ba zuwa zan yi ba." Ubangiji ya sa abokiyar arzikinka ce, ya baku zaman lafiya. Wayar baba ce ta fara ringing, hakan ya sa ya saurin ɗauka ya ƙara a kunnensa yana faɗin, "Assalamu alaikum, yanzu za ku ƙaraso Alhaji?" Alhaji Yahaya, ba wannan ne yasa na kira ka ba, dama ɗanka ɗan ta'adda ne, amma saboda rashin tsoron Allah kake so ya auri ɗiyata, ita ma ya kashe ta kamar yadda ya kashe matarsa. Domin soke auren ɗiyata, ba za ta taɓa auren gurɓataccen zuri'a ba.
Ba za ta taɓa auren gurɓataccen zuri'a ba, kuma yaudarar mu da kuka yi, ku je ku da Allah kayan da ya kawo na lefe, dama duk wani kuɗinsa sai ya zo ya karɓa. Ina da tabbacin babu uban mutuncin da zai haɗa zuri'a da ƙazami. Wani sanyayyen ajiyar zuciya baba ya sauke sannan ya ce, ya isa haka, ya isa da cin mutunci Alhaji, ya isa. Na gode. Haka nan ma ya yi saurin katse wayar. Hawaye na ƙoƙarin zubo masa. Ahmad da ya gama jin duk furucin mahaifin Nafisa sai ya ji duniyar gaba ɗaya ta fita a cikin ransa. Yanzu ya ƙara tabbatarwa tabbas har da baƙin cikin ɗan uwansa ya rasu. A hankali ya ce, Baba, don Allah ka daina kukan nan, sai bala'in ya yi min yawa baba. A hankali ya ƙarasa maganar, kuka na suɓuce masa. A hankali ya ƙara zamowa ƙasa yana kallon iyayen nasa, wacce mama ta ma kasa magana abin da kunnenta yake jiye mata. Wani shashshekar kuka Ahmad ya sake yana faɗin, rayuwa ba za ta taɓa daidai ba in har da hakkinku a kaina. Ban san ta yaya aka yi ruɗin zuciya ya ja ni ga wasu ayyukan ba, amma wallahi baba ban taɓa kashe rai ba, wallahi wallahi ban taɓa ba. Dan Allah dan Annabi kada zuciya ta bar gangan jiki ba ku yafe min ba baba. Mama ce ta goge hawayen ta ce, ba mu taɓa riƙe ka ba Ahmad, ni ma zuciyata ruɗi ne ga aikata wasu abubuwa daga ɗan uwanka, don haka babu wanda zai tsallake ƙaddara. Ina roƙon Allah ya sa albarka a rayuwanka, ya baka wacce tafi wannan yarinya, ya ji ƙan ɗan uwanka. Baba kuwa murmushi yayi sannan ya dafa kafaɗar Ahmad ya ce, yau muna wata da nawa da rasuwan ɗan albarka? Yau kusan wata na 8 muke. To masha Allah baban su, yaya za ku yi da mutanen nan? Ka kalli gidan fa cike yake da baƙi. Ba tare da ya ce komai ba ya ce, goge hawayenka kawai ka wanke fuskanka mu haɗu a masallaci. Kawu ne yayi wani tsalle irin nasu na mugaye ya ce, an ci shadda na ga uban da zai yi aure yau. Ai na riga na gama plan ɗina, aure na wargaza, haka kuma zan bi in lalata duk auren da aka ɗauko, tsinannen yaro mai baƙin hali, ya faɗa yana yin gaba abinsa. Bai san duk furucin da ya a kunnen baba suka sauka ba, dan shi yana ƙoƙarin fitowa waje ne. Cikin ransa ya ce, tir ga wannan ɗan uwa nawa, Allah ya ganar da kai Iro. Idan ba za ka gane ba Allah ya min maganin ka abin da ka aikata ga iyalai na, sannan ya fita. Wai Lantana, har yanzu baki samu kin fitar da matar gidan nan ba? Wai uban me kike jira? Dubi dukiya fa, ni da kin barin da tuni na asirce shi ya aure ki an sake ta. Ke fa Ladidi baki da hankali wallahi, kin manta Iro na nan, ta yaya zan auri yayansa yana raye? Ai abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai na kashe Iro sannan zan auri Yahaya, yanzu cikin satin nan zan yi aikin gamawa da shi, ta faɗa tana murmushi. Ladidi ce ta ce, da daɗina da ke hangen nesa da sanin ya kamata, wallahi za mu sha daula. Sai na maida Yahaya mijinta ce, ko kuma in ce miki kafin ta ce. Dariya kowannensu ya yi har da tafawa. Iro ne ya matso kusa da yayan nasa ya ce, yaya wai ni ina waliyin amaryan ne ban gansu ba fa? Ahmad da idonsa ya jazir ne ya kalle sa ya ɗauke kai, zuciyarsa kamar ta fashe, ya ma rasa ya zai ya ji daɗin ransa. Muryar baba ya ji yana faɗin, kawu kai ne waliyin ango, yanzu ni ne na amarya. Kallonsa Iro ya ce, Allah ya kiyaye yaya, ba zan iya ba, ni gabana faɗuwa yake, ban fa ga dangin amaryan ba, ta yaya za mu yi haka? Alhaji Bandin da na ƙarasowa kenan ya ce, baba babu damuwa, ni sai na zama waliyin nasa. Murmushi baba yana godiya suka shiga masallaci. Nan liman ya tambayi waliyin amarya da ango aka nuna masa. Daga sama kowannensu ya ji an ce an ɗaura auren Ahmad Yahaya da Ummul Kausar. Nan aka shiga kabbara ana sa albarka, wasu suna faɗin wannan shine daidai, gwara da ya auri matar yayan nasa, hakan taimako ne, wasu na faɗin ta yaya aka canza al'amarin. Ahmad da idonsa ya kaɗa yayi zazin ne ya ce, baba ka san me kake faɗi kuwa? Na zata ba za ka haɗa ba za ka ba da haƙuri ne. Wani kallo baba ya yi wa Ahmad ya sa shi yin shiru. Da ƙyar ya tsaya har aka yi hotuna, amma hankalinsa gaba ɗaya ba a kansa yake ba. Alhaji Bandin ne ya gefe yana cewa baba yana da magana. Baba ne ya biyo shi bakin bishiyar nan ya warware masa komai ta yadda suka yi da baban Nafisa. Amma gaskiya ina tsoron Kausar saboda bata son Ahmad ko kaɗan, kuma na ji kin ce har ka samu lafiya. Shi ma ajiyar zuciya saki don tabbas ya san tsanar Kausar da ta yi wa Ahmad. Nan shi ma ya gaya masa bayyanar innar Kausar ɗin. Baba ne ya buɗe baki ya fara faɗin, alhamdulillah, kaga abu zai zo da sauƙi. Yanzu ina son ko ita babar tasa da Ahmad sai ku bi ko ita babar tasa da Ahmad sai su yi biko ko ya ma kasa magana ya ce babu damuwa. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya sai wani shirin idan Allah ya kai.